Yanzu duk ya bazu a gari. Kowa yanzu ya shaida Yuzarsif ya ƙi miƙa kansa ga buƙatar Zulaiha, kuma bai ci amana kowa ba.
Ya ce an tura shi gidan yari ne ba don komai ba sai don bai yi biyayya ba, amma bai faɗa akan meye ba.
Ashe dai gaskiya abin da ya faru kenan ya rufa mata asiri.
Jinjina ga kyakkyawar ɗabi'arsa. Magana gaskiya da tafiya kowace rana. Ji nake ina ƙara son shi.
Kamar yadda na ji mafiya kyawawan mata. Su ne suka kasance mafiya sansa. Amma babu wata a cikinsu wadda ya baiwa haɗin kai.
Da fatan ababen bauta su yi maka albarka, Yuzarsif.
Godiya a gare ka. Ko ta yaya za a yi ababen bautan da suke moran albarka su siyo wani albarka?
Malaman fadar bauta suna cin zarafin mutane da sunan Amun. Babu wanda zai iya hana su. Amun kuma san bai san suna yi ba. Kowa ya sani cewa fyaɗe suke yi wa mata da ƙananun 'yan mata a cikin fadar bauta. Babu kunya, babu tsoron kowa. Amun baya buƙata a aura masa mace.
Bar maganar. Me ya kawo ka gidan kaso?
Shiga na yi gidan Amun domin na ceto 'yata daga auren Amun. Na yi duka wa wasu daga cikin malaman. Shi ne aka kama ni aka kawo ni nan aka ɗaure. Na daɗe ina nan gurin. Ba ni da wani labari akan iyalina.
Kada ka damu. Zan sa nemi sabo ya iya bakin ƙoƙarinsa wurin kula maka da iyalinka ta hanyar da ta dace. Matsalolin rayuwa da kake gani hanyoyi ne da za mu iya gane ƙarfi da kuma rauninmu. Darasussuka suke koya mana masu amfani idan muka kasance masu haƙuri. Kada ka bari su ɗaga maka hankali a rayuwarka. Kada ka bari su sanya maka tunanin cewa wannan duniya duhun rayuwa ce. Wasu mutanen za ka ga ba a kurkuku suke ba, amma zafin kan da suke fama da shi da kuma tashin hankali ya sa rayuwa ta zame musu mai matuƙar ɗaci a tare da su. Yana da daɗi burin barin kurkuku, kuma babu daɗi shiga kurkuku. Waɗannan bururruka ne kawai na duniya. Shi kuma buri ƙara guje maka yake a yayin da kake binsa. A yayin da kuma ka daina binsa, shi kuma sai ya biyo ka har inda kake. Kada ku biye wa manya-manyan bururruka na gangan jiki. Rayuwarka za ta ƙare, gangan jikinka zai lalace, kuma bururrukanka ba za su zamo gaske ba. Duk wani mutum da yake kan kujerar mulki, daga ƙarshe ya zamo dole sai ya sauka daga kan wannan kujera. Ya fi ka ga hasken wannan kurkuku da yake cike da duhu, domin ciken yake da haske.
Ta yaya? Kenan mu daina sa rai da samun wani farin ciki da daɗi a rayuwar mu kake so ka ce eh?
Ka samu aboki na ƙwarai. Duk wani mutum da yake da aboki na gari zai samu kariya daga wutar baƙin cikin rayuwa.
Kai mahaukaci ne. Nan kurkuku ne amma kamar muna wani kabari? Ba mu ruɓe ba tukunna. Mu mun mutu.
Wani ƙarfin gwiwa kake ba mutanen da suka riga suka mutu?
Ku saurare ni, ya ku abokai, abokin kowane mutum shine wanda yake bauta. Waɗanda suke bautar matattu babu abin da za su samu face wahala, gajiya da rashin biyan buƙata. Shi kuma mai bautan Ubangijin da yake da rai ba zai iya bambancewa ba tsakanin kurkuku da aljanna.
Yusuf, shin zan iya sanin wani aboki ne ke ba ƙarfin gwiwa da salama? Har kake jin daɗin gabatar da bayananka haka?
Wannan ɗayan wanda ke da rai kuma yana tare da ni a kowane lokaci. Shi yake ban taimako da tallafi a duk lokacin da nake nema. Yuzarsif baya buƙatar matattun abokai da aka yi daga duwatsu da itatuwa.
Yaya, gaya min, ka same shi?
Kwata-kwata ya ɓace, ban same shi a ko'ina ba. Na duba duk inda ya kamata in duba amma ban same shi ba.
Kai ka san cewa kashinmu ya bushe idan har aka kama Kimonyi. Kamar yadda Apophis da Inaru suka ɓace, Kimonyi ma ba mu san inda ya shige ba. Idan dai har wani a cikin su yayi magana, tabbas Imhotep zai kashe mu. Ko kuma ya rage mana ƙarfin fadar bauta, ya tozarta mana matsayinmu.
Wannan ba abu bane mai sauƙi. Su kansu sun san cewa ba za su zauna lafiya ba idan suka taɓa malaman fadar bautar Amun a wannan gari dai. Mabiyan Amun ba za su taɓa yadda ba.
Ni na yarda da cewa Afofin Zakimonyi ba shiga hannun hukuma suka yi ba, ko kuma ba su furta wani abu ga hukuma ba. Da san fallasa makircin da muke shiryawa, da an ga wani abu daga Butufar da Imhotep.
Kada mu yanke ƙaunarmu. Lallai a ci gaba da neman su. Idan kuka same su, ku sanar da ni da wuri, da fatan kun gane. Kuma lallai ne a shirya dakarun yaƙin kota kwana, yadda ko da za su kawo farmaki za mu iya kare kanmu. Bai kamata mu saki jiki ba.
Me ya faru? Me yasa dabban naka yake guduwa?
Ban san me yasa ba, na gagara kama shi. Ya bar bukka yayyo ta nan. Ban san dalili ba, na gaji.
Daga canan kake?
Eh. Ya aka ka sani?
Shigarka na gani, haka suke shigar su. Ni na zauna da su sosai.
Kai! Me kake a nan wajen? Baka san duk nan haramtaccen yanki ba ne?
Ba laifina ba ne. Raƙumina ne ya gudu, yayyo ta nan, shine na biyo shi.
Kai gaggawa barin nan wajen.
Daga garin da aka haife ni yanzu. Ina roƙo ko za ka iya bari na yi magana da shi na lokaci kaɗan.
Ba wani abu. Amma ya ban nan da wuri.
Kace daga canan kake?
Haka ne. Waye kai? Me kuma kake anan?
Wannan labari ne mai tsayi. Shin ka san manyan mutanen da suke canan?
Kwarai. Annabi Yaqub, Yaqub ɗan Ishaq, ɗan Ibrahim.
Na samu labarin yana da 'ya'ya har guda 12.
Gaskiya ne, amma ya rasa ɗaya daga cikinsu.
Wani hali annabin yake ciki? Da fatan lafiya.
Na samu labarin yana cikin ruɗani. Baya yadda ya ga kowa, kuma kullum yana cikin kukan ɗansa wanda ya rasa. Me yasa kake kuka?
Duk lokacin da ka je wurin wani dattijan mai cike da alhini, ka ce masa kana da sako daga wani matashin ɗan kurkuku wanda yake cikin kaɗaici. Ka ce masa ɗan kurkukun ya ce, duk lokacin da ka samu kanka ka kai matuƙa a rayuwa ta baƙin ciki, kai addu'a wa 'ya'yan da suka yi nisa daga babanninsu akan cewa su samu nutsuwar zuciya da kyakkyawar dangana. Addu'a.
Kai waye? Baka gaya mana sunanka ba.
Haƙuri. Ba ban izinin faɗi sunana ba. Ga raƙuminka can. Yanzu ya daina jin tsoronka.
Da mamaki, mun yi tafiya mai tsawo ina bin sa.
Ba abin mamaki ba ne. Komai da ka gani a duniya na yana da irin tsarin shi. Yayin da yake bin abin da yake son tararwa.
Kana so ka ce akwai wani dalili da ya sa raƙumi ya ja ni nan? Abokan tafiyata suna jira na. Sai an jima.
Yawa, sai an jima. Ka gaya wa babban mutumin canan cewa ya cike gurbin ɗansa da ya ɓata da tunanin Ubangiji da kuma haƙuri, ya kuma yi addu'an samunsa a kurkusa. Ka sauka lafiya!
Inarus, tashi, Inarus, Inarus, ka tashi mana, Inarus, ka tashi. Mafarki kake ko?
Haka ne. Mafarki ne mai ban mamaki. Ya na ga idan ka biyu?
Ni ma mafarki na yi. Na kasa komawa bacci shine na tashe ka.
Kaga da ba a kullum muke ba, sai mu je wajen bokayen fada su yi mana bayani.
Haka ne.
Yanzu anan ban sani ba ko za mu iya samun wanda zai fassara mana farkanmu? Yuzarsif?
Eh.
A'a, ka bari dare yayi, da safe, sai da safe.
To in suka tafi wajen fasa dutse fa?
Kidamen ba zai kai su wurin fasa dutse ba domin sun bata. Yau gaba ɗaya suna wanke kurkuku.
To ni zan kwanta.
Yanzu lokaci yayi da za ka fara annabtarka. Daga yanzu yara ce a wuyanka da ka ɗora duk 'yan kurkukun nan da duk sauran mutanen ƙasar Masar akan hanyar bautar Ubangiji ɗaya. Ba shakka, Allah Maɗaukakin Sarki zai baka ƙarfin gwiwa kuma ya taimake ka.
Allah ya zaɓe ka daga cikin sauran mutane, kuma zai baka fasaha irin ta fassarar mafarki. Zai ba da duk wata baiwarsa ga ahalil Yaƙub kamar yadda ya so.
Kamar yadda ya yi ga kakanninka, Ishaq da Ibrahim, a lokutan baya, ya mai da su manzanninsa.
Ni da Inarus mun yi wasu irin mafarkai. Shin za ka iya fassara mana?
Wasu mafarkai kuka yi? Za ku iya gaya mun?
A cikin mafarkina, na tatse ruwa daga cikin inibai har sau uku. Sannan na miƙa wa shugaba. Ban ga annuri a fuskar shugaba ba. Ba mafarki mai kyau ba ne. Mummunan mafarki ne.
Kai kuma, mafarki mai kai?
Ni kuma na yi mafarki cewa, yauwa yanzu na tuna, ina ɗauke da farantin gurasa a kaina, sai ga tsuntsaye daga sama suka zo suna ta ci suna komawa sama. Haka dai abin yake.
Shin za ku yadda idan har wannan fasara ta zama ba mai daɗi a gare ku ba? Kun yadda in faɗa muku?
Eh, za mu yadda.
Haka ba zai yiwu ba. Dole mu yarda da duk abin da ka faɗa mana?
Kun ga yanzu ya tabbatar kuna tantaman gaskiyar fasarata. Kuna da gaskiya. Da fari tukunna zan ba ku wata alama, daga baya kuma sai na yi fassara a kan mafarkanku. Ta wannan hanya ce za ku gane cewa lallai ina da fasaha ta iya fassarar kowane irin mafarki.
Mecece alamar?
Kuna so in gaya muku wani irin abinci yau za mu ci da rana?
Kai Yuzarsif, yau kuma sana'ar tsafi ka koma iye?
Ni ban taɓa koyon ta yadda zan fassara mafarki ta hanyar tsafi ba. Ubangiji shi ne wanda ya bani wannan baiwa, domin yakan yi wa kowa abin da ya ga dama. Ina da wannan fasaha ne saboda Ubangiji.
Idan ka ce Ubangiji kana nufin wani kenan ba Amun abun bauta ba?
Idan zan tambaye ka shin dutse mara rai zai iya fasarar mafarki ne? Ni ba na tare da ƙasar da ba su yarda da Ubangiji ba, kuma ba na bin ƙasar da ba ta yarda da Ubangiji ba, ƙasar da ba ta yarda da lahira ba. Waɗannan ba na tare da su. Soyayyen kifi, biredin alkama da tsirarin dabinai. Abin da za mu ci yau da rana kenan.
Yuzarsif, nan fa gidan yari ne ba gidan shaƙatawa ba.
‘Yan kurkuku ko mafarkin wannan abincin ma ba za su iya ba.
Attajirai kawai za su iya ci irin waɗannan abubuwa tare da abin sha mai zaƙi, amma ba 'yan kurkukun Zabira ba.
Tabbatar da cewa irin abincin da za a ba mu kenan a wannan gida yau?
Lokacin abinci ya yi, ku jera a layi.
Me za mu ci yau da rana?
Ko na gaya maka ba yadda za ka yi ba.
Soyayyen kifi, biredin alkama da dabino.
To ya kai ka sani? Yanzu yanzu fa aka shigo da abincin.
Gaskiya ne fa, na rantse abin da ya faɗa haka ne. Soyayyen kifi.
Kada ku yi gaggawa, ku hau layi, kowa zai samu.
Irin wannan abincin a kurkuku?
Mai girma Zulaiha ce ta ba da umarni a kawo muku wannan abinci.
Zulaiha ce ta turo mana da wannan abincin.
Haka ne? Ta yi abin kirki gaskiya.
Gaskiya ne, ta kyauta, ba kaɗan ba, ta tausasa mana a yau.
Ba don wani abu ta turo da wannan abinci ba sai don nuna tausayi.
Domin ta gwada tausayawa ga kowa da kowa ne, ko kuma wa ɗaya tak daga cikinsu.
Kaga yanzu ba mu da wata tantama akan fasarar da Yuzarsif zai mana. Shakka babu magana ka za ta zama gaskiya.
Yuzarsif, a tare fa muke da kai. Ta yaya ka san abincin da za mu ci?
Ubangiji ya koya mun komi, abin da na gaya muku ba kalaman bakina ba ne. Wahayi ne daga Allah.
Waye wannan Allahn da kake magana? Wani addini kake bi?
Addinin da nake bi shine addinin da mahaifina yake bi. Addinin Ibrahima, Ishaq da kuma Yakuba.
Shin kana ɗaya daga cikin 'ya'yan Ibrahim ne? Mutumin da ya yi biyayya ga Ubangiji ɗaya?
Kuma mutumin da ya yaƙi ababen bauta waɗanda kuka kasance kuna bauta musu. Mutumin da ya yaƙi rashin yadda akwai Ubangiji da kuma bautar gumaka a matsayin ababen bauta.
Yanzu aƙalla shekara 1000 kenan iyaye da kakanninmu suka kasance suna bauta na waɗannan ababen bauta. Sannan yau ka zo ka ce ba daidai ba ne?
Gumaka waɗanda suka kasance masassaƙi ne sassaƙa kuma ya shafe su, su ne suka cancanci bauta da miƙa wuya ko kuma Ubangiji mai iko guda ɗaya. Wannan Ubangiji da ba a taimakonsa domin shi ne mai taimako. Ta yaya za ka haɗa shi da gumakan da ba za su iya taimakon kansu ba?
Gaskiya Ubangiji irin wannan shi kaɗai ya cancanci bauta. Amma ta yaya za a yi mu san akwai Ubangiji haka, kuma mai cike da iko da ƙarfi?
Shi ya turo ni gare ku domin na ɗora ku akan hanya. Ya koyar da ni fasaha irin ta fasarar mafarki. Shin abin da na gaya muku yau bai zamo ishara a gare ku ba?
Dan kawai ka kinta ci abu ka gaya mana sayan ba ababen bautanmu, mu bi naka?
Kamar yadda na gaya muku ɗazu, Ubangiji na ya koyar da ni komi, ba yi na ba ne. Akwai wani abin da nake so na sanar da ku, abu ne wanda ban sanar da kowa ba. Bayan iyayena, Ibrahim da Ishaq da Yaƙub, ni ma ina ɗaya daga cikin manzannin da Allah ya aiko ga al'umma. Ina yin kira a gare ku da ku bi addinin kakana Ibrahim, sannan ku kasance masu bautar Ubangiji guda ɗaya tak.
Shin da gaske kana ɗaya daga cikin manzannin Ubangiji?
Ina ɗaya daga cikin mutanen da Allah ya naɗa domin daidaita al'umma akan hanya ta gaskiya. Kafin ni akwai Adam, Nuh, Ibrahim, Ishaq da Yaqub. Kuma bayan ni ma akwai wasu manzanni da za su bayyana. Akwai wani wanda shi ne zai zama manzan Allah na ƙarshe. Sunansa Sotude. Bayan shi ba wani manzan da zai zo.
Manzan Ubangiji a kurkuku?
Kurkuku ma na Ubangiji ne, kamar yadda nake ni manzansa ne, ku kuma bayinsa ne. Ba bambanci tsakanin kurkuku da waje a gurin Allah. Ubangiji ba ruwan shi da wannan.
Ya batun fassarar mafarkinmu?
Ban kasance na manta da matsalar ku ba. Kada ku damu. Sharaɗi shine yarda da imani da abin da aka gaya maka.
Sai kun yarda da Ubangijin da ya koya min wannan fasaha.
Mun yarda. Mun yi imani da duk abin da ka faɗa.
Ni ma na yadda, amma har yanzu ban san wane ne Ubangijin nan naka ba. Ko?
A yanzu zaka ce ka san abin da kake bautawa? Shin ka san gumakanku matattun duwatsu ne? Saboda haka idan zan gaya muku magana ta gaskiya, ba kwa da wata hujja ko da rarrauna ta bautan waɗannan gumaka. Ku yi nazari ‘yan uwa. Ubangiji na wanda nake yi wa bauta shine ya halicci duk wata halitta da kuka sani a wannan duniya. Baya da abokin tarayya kuma baya da wani mataimaki. Apophis, Inarus, me jawabanku?
Babban dalili wanda ya zama hujja na gaskata saƙon da ka zo da shi ita ce mu'jizar da ka gwada mana. Ni dai na imani.
To, Apophis, kai me kace?
Magana ta gaskiya, ina jin kaina kamar wani ƙaton sakarai idan na tuna na daɗe ina bautar abin da ba zai amfane ni da komai ba. Na tabbatar da cewa Ubangijinka ya fi ababen bauta na. Abin da zan iya cewa, na yi imani nima. Duk da cewa Ubangijinka baya ganuwa, amma ya fi ababen bautanmu waɗanda muke ganin su, amma kuma ba sa kula da al'amuranmu.
Idan da a ce na taɓa ganin wata alfarma daga gumakan Thebes, da lallai na yi kokwanto, amma ban taɓa gani ba. Amma idan Ubangijinka yana da kirki irin naka, lallai zan so shi kamar yadda nake son ka. Na yadda da Ubangijin da ya aiko manzanni su nuna mana hanyar gaskiya.
Ni ma na yi imani.
Ni ma na yadda ba zan ƙara bautar gumaka ba, har abada. Ni na ɗauki alkawarin bauta wa Ubangiji da ya halicce ni, ba wanda ni na halitta ba.
Ni ma yanzu ta Ubangiji ɗaya ce.
Ni ma na daina imani da ababen bauta na dutse.
Yanzu duk abin da na faɗa ku maimaita. Da sunan Ubangijin Ibrahim, Ishaq da Yaqub.
Da sunan Ubangijin Ibrahim, Ishaq da Yaqub.
Mun bijirewa ababen bautan duwatsu.
Mun bijirewa ababen bautan duwatsu.
Da sauran ababen bautan duniya gaba ɗaya.
Da sauran ababen bautan duniya gaba ɗaya.
Kuma yanzu mun yi imani da.
Kuma yanzu mun yi imani da.
Ubangiji shi ɗaya.
Ubangiji shi ɗaya.
Ba za ka ɗauki mataki ba ki da men?
Wani mataki kuma?
Yana kiran 'yan kurkuku zuwa kaɗaita abin bauta. Addinin iyaye da kakanninmu shi kuma fa.
Kwantar da hankalinka. Yuzarsif, zaman lafiya ka a wannan gida, mu kuma abin da muke nema kenan. A bar su su yi kowane irin addini suke so su yi.
Mun yi imani Zarsif, ka fassara mana mafarkanmu. Muna sauraron ka.
Kun yi alkawarin karɓan kalamaina ko da me suke nufi? Ko da ma sun saba muku?
Mun yadda.
Mu masu cika alkawari ne.
Inarus, nan da kwana 3 wani abu zai faru da kai. Za a mai da kai bakin aikinka. Kuma za ka dawo mai kai abin sha ga Imhotep. Wannan shine.
Kai kuma Apophis, nan da kwana 3 za a zartar maka da hukuncin kisa, kuma tsuntsaye za su kasance suna cin namanka.
A'a, a'a, wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Ni ban yi wani mafarki ba, ƙarya na yi, ƙarya na yi, ƙarya na yi. Ban yi mafarki ba, kawai shiryawa na yi, kuma duk magana da na faɗa ba gaskiya ba ne.
Idan su da ruku yake. Kai manzan ƙarya ne, ba komai ba, ƙarya ne. Mutum bai mai mafarki ba, amma ka yi masa fasara ta ƙarya, amma ka ji kunyar Yusuf.
Na yi fatan da a ce gaskiya kake faɗa, amma wannan ƙaddara ce, kuma tabbas zai faru. Babu makawa sai ya faru.
Ni ma kamar kai, na ɗauka fassarar mafarki na zai yi muni. Na shiga damuwa.
Saɓanin naka, ni kuma na zaci alkhairi ne, babu abin da ya fi ciyar da tsuntsaye alkhairi. Yuzarsif ya yi gaskiya. Yuzarsif gaskiya ya faɗa. Gaskiya ne malaman fadar bauta sun ci amanata kuma ba su taimake ni ba. Nema na yi na kashe sarki, saboda haka ya dace a hukunta ni. Ya dace a hukunta ni. Mutuwa. Mutuwa ce. Mutuwa ce za ta kasance hukunci na. Malaman fada za su taimake ni, za su taimake ni ko ba haka ba?
In dai maganar Yuzarsif gaskiya ce.
Lallai idan muka ƙara ɓata lokaci, Anek Maho da Padiamon za su samu daman tara makamai ta yadda faɗa da su zai zama mawuyacin al'amari. Idan dai har mun sa a ranmu cewa za mu yaƙe su, to dai zan ba da shawarar a kira Anek Maho da sauran malamai, ga su ga Kimonyi da Padiamon. Wannan shine.
Kaga wannan yanayi ba su isa su ƙaryata abin da Apophis zai gabatar ba, ko ba haka ba? Na san yaya zan yi da su muddin laifinsu ya bayyana a fili. Bayan na ƙwace duk wani iko da kuma wani matsayi da suke da shi, zan tabbatar da cewa Anik Maho da Fadiamon sun fuskanci hukunci mai tsanani.
Kamata ya mu shirya wata gagaruma kuma babbar liyafa. Sai mu gayyato Anik Maho da sauran abokanan aikinsa. Sannan kuma Kimonyi zai zo, Inarus da Apophis su ma za su samu gayyata ta musamman.
Kaga sai mu haɗa su duka a guri ɗaya.
Kana ganin za su yarda da wannan gayyata?
Dole ne a amsa gayyata in dai ta Imhotep ce. Waye ya isa ya ce ba zai zo ba? Ba wanda ba zai zo ba.
A gudanar da wannan shari'a da wurwuri. Kwata-kwata bana sana ɓata lokaci kafin a fara.
An gama, shugaba. Me ya faru? Mutuwa ba sabon abu ba ne. Kowa zai mutu fa. In yau ka mutu, gobe kuma sai ka ga mu ne za mu mutu. Babu wani wanda zai so a ce ya mutu, ko da ya tsawon har shekaru 1000 ne a cikin wannan duniya. Manzannin Allah ne kaɗai suke maraba da mutuwa. Wancan lokacin na baka labari maras daɗi. Yanzu ga mai daɗi zan baka. Rahama ce babba da ka yi imani da Ubangijinka kafin mutuwarka. Za ka mutu amma kuma za ka riski farin ciki a sabuwar duniyar da za ka je. Kuma wannan farin ciki mai ɗorewa ne har abada.
A ƙasar Masar duk wanda za a zartarwa da hukuncin kisa ba za a yadda ba, da a suturta shi a kai shi wajen matattu. Kai tona, a wannan yanayi ba zan taɓa samun farin ciki mai ɗorewa ba. Za a yi ta azabtar da ni har abada.
Wane ne ya ce farin ciki a can yake? Ka rabu da tunani irin na masu bautar gunki. Allah shine mafi iko da matsayi da ƙarfin da ba wanda ya isa yanke hukunci face shi. Na tabbatar maka za ka samu alkawari daga gare ni, za ka samu farin ciki da rayuwa mai ɗorewa a cikin aljanna ƙarƙashin ni'imar Ubangiji. Ni damuwata ba a kanka ba ce, a kan Inarus ce.
Me yasa? Me yasa ka damu a kaina? Rayuwata ce take cikin haɗari?
A'a, ruhinka ne ke cikin haɗari. Duk zunubanku, Allah ya yafe muku daga lokacin da kuka ce kun yi imani da shi. Amma za ka zauna a duniyan nan. Ina ji maka tsoron za ka sake aikata wasu zunuban. Kuma a haka za ka iya rabuwa da wannan duniya a matsayin mai saɓon Allah. Apophis zai haɗu da Ubangijinsa da ruhi mai tsafta. Ya kamata ka kula. Bai isa ba kaɗai ka ce ka yi imani. Yana da wuya iya riƙewa da kula da imani.
Kowace rana al'amari na ƙara munana yake yi. Kowa yana ganin a cikin jin daɗi nake. Ba su san wahalar da nake fama da ita ba a cikin rayuwata. Ba wanda yake jin kukan zuciyata. Yanzu ya zan yi Karima ma? Ki samo dabara ki yi wani abu. Ki yi ƙasa da murya. Mutane magulmata ne. Ki ci gaba da azabtar da shi. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za ki iya samun biyayyar shi cikin kwanciyar hankali. Amma dole sai kin yi ƙoƙari kin daure.
Izar Surfa a hannuna ya girma. Babu wani wanda zai sa shi ya yi abin da baya so ya yi, haka shi yake. To ni ban san wata hanyar da za a biyo ba. Sai in ce masa za a sake sa idan har zai bani haɗin kai. Kin ga ina ganin zai iya yarda. Babu mamaki wannan tsari ya yi aiki, duk da cewa ba wani amfani, amma zan iya komi don in faranta miki. Za mu sake kai ziyara gidan yarin Zabira.